Yau nawa ga watan Rajab? Ko kun iya ganewa aka haifa a wannan 10 ga watan? Imamu Jawad ko? Salamullahi alai. To shine kila mu dan shi ma ba wai za mu yi kwabo da kwabo ba ne abin da ya kamata, amma dai abin da ba a riske shi gaba ɗaya ba to kar a bar shi ya zamo ya sille gaba ɗaya. Za mu ɗan duba abin da ya shafi Imamu Jawad, bayan mun kammala kuma sai mu karanta ziyara ko salati na Imamu Jawad, amincin Allah ya tabbata a gare shi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu za mu shiga abin da ya shafi ita tunawa da haihuwar tasa. Imamu Jawad Muhammad ake ce masa, Aljawadu laƙabi ne nasa. Mahaifinsa Imamu Ali Rida, ɗan Musa Kazim, ɗan Ja'far Sadiq, ɗan Muhammadu Bakir, ɗan Ali Zainal Abidina, ɗan Husaini, ɗan Fatimatu Zahra da Ali, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko yana an yi maulidi ko an san waye Imam Muhammad Jawad. An lura wasu kan ce Jawad, wasu ce Jawad. Jawad mai yawan kyauta, Jawadu mai yawan kyaututtuka, Jawadu mai yawan kyauta, yau ya baka gobe ya baka. Jawadu kuma ya tara mutum miliyan 1 rana ɗaya ya ba su, gobe ba zai wahala ba. Shi ne Jawadu mai yawan tara mutane da yawa ya musu tagomashi ya azurta su. To shine abin da ya shafi Jawad bil mubalaga. Jawadu kuma abin da ya shafi normal, abin da ya shafi sunan. To sai yake ce mana wannan kenan dangane da abin da ya shafi Imamu Jawad, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Jawad din tafi sauƙin faɗa maimakon a ce Jawadu ko yawwa ko dan dattawa ma. Wiladatuhu kamar yadda aka ce mana an haife shi 10 ga watan Rajab shekara ta 195 miladin Annabi Isa salamullahi alaihi. Ya yi shahada 29 ga Zulqa'ada, watan me kenan? Yawwa, kun gani ko? Shawwal watan ƙaramar sallah. Zulqa'ada shi a to shekara ta 220, an haife shi 195, ya shahada 220 daidai ko? Al-Imamu Jawad alaihi salam sunansa Muhammad, abin da ya shafi Muhammad Jawad, sunansa Muhammad Jawad. Al'abu Imamu Ali Rida, mahaifinsa Imamu Rida alaihi salam. Mahaifiyarsa ana ce mata Sabikatu ko Subaika, ko Sabika ko Subaika, sin Sabika ko Subaika, au Sakinatu, ko kace Sakinatu ko Sukaina, kamar yadda Sabika Subaika ko Sakina ko Sukaina ko abin nan abin Marisiya. Kaga wannan ma zai wahala ko Marisiya, kila ma kana sa a ce Mari, yawwa kana sa mata ila ne kaji ana in tana da kakanni a ce Mari, to Marisiya. Wa yuqalu Raihanatu, wani kaulin ana ce mata har wala Raihana. Wa tusamma Durratu, ana kiranta kuma Durra. Ba ana cewa gol dan gol ba, to durri ya fi gol daraja. Durra kaman gol ko, to durri da yaqutu da zabarjat mafi yawa masu suna a aljanna, ba su ana kayan kwalliya, duk wani kayan duwatsu da gini masu daraja, to ana ce mata durra. Ka gani ko? Wato kanna kuma bi Ummil Hasan, ana mata kinaya da Ummul Hasani. Ka gani ko? Wa qad samma al Imam Rida alayhi salamu a Khairuzan, shi kuma Imam Rida haka yake ce mata Khairuzan, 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 Khairuzana, Khairuzana, yana kiranta da haka Imam Rida salamullahi alaiha. Kunyatuhu, alkunyarsa ana ce masa Abu Ja'far, wa yuqalu Abu Ja'far Thani, ana ce masa baban Ja'far amma na biyu, tunda Imamu Muhammad Baqir ana ce masa Abu Ja'far Sadiq ko, to shi ma sai ake ce masa Abu Ja'far Thani shi kuma. Tamyizan lahu min jaddihi al-Imam Abi Ja'far Muhammad al-Baqir alayhi salam, kenan ma gashi ce saboda a tantance tsakanin shi da kakansa Muhammadu al-Baqir alayhi salam. Yana da laƙuba, alqabuhu asharuha aljawad, ana ce masa Jawad kamar yadda muka ce mai yawan kyauta, wattaqiyu ana kiransa Taqiyu. Amma alqabuhu ash-sharifa Al-uqra fahiya alqani'u. Alqabu wanda yafi shahara da su shine ana ce masa alqani'u, mai qana'a, mai wadatuwar zuci. Annajibu ana ce masa najibu. Almuttaqi ana ce masa muttaqi. Azzakiyu ana ce masa zakiyu. Almurtada ana ce masa murtada. Almutawakkilu ana ce masa mutawakkilu. Almukhtar ana ce masa almukhtar. Ana ce masa alalimu. Ana ce masa almuntajabu. Ana ce masa arradiyu. Ana ce masa arrida. Ana ce masa al'alimu. Gashi nan al'alimun rabbani, can alimu sak, nan kuma ana ce masa alimun rabbani, masanin Ubangiji. Yace asha ma abihi al-imam Ali Rida alayhi salam, ya rayu tare da babansa Imam Ali Rida, aminta Allah ya tabbata, garabata arba'a sanawatin, kusan shekara 4, sai mahaifinsa Imam Rida ya rasu. Bayan haihuwarsa da shekara 4 Imam Rida sai ya rasu. Shi ya zama imami yana ɗan shekara nawa? 4. An lura? Falamma abin nan oshkisa, an lura, lokacin da ya zama tana cewa ya tasa ya girma, sai ya tafi bi Khurasan. Baƙiyar Imam al-Jawad alaihi salatu wassalam fil Madina. Shi lokacin da ya taso sai Imamu ya koma Khurasana, shi kuma Imam Jawad suna zaune a garin abin da ya shafi Madina. Hatta ta shahada walidu, har mahaifansa ya shahada, fa kana huwa wasihu, kuma shine wasiyin mahaifin nasa, wal Imamu min ba'dihi, kuma shine imami bayansa. Wa qad istamarrat imamatuhu al-maimuna, ya ce imamancinsa mai yawan albarka ya kasance 17 aman, ya yi shekara 17 ne na imami taqriban a taƙaice. Naqashu khatimihi, zanen jikin zobensa, ni'mal qadirullah, ni'mal qadirullah, Allahumma salli wa ala Muhammad. Za kowane imami yana da zanen da yake tambari a jikin zobensa, to shi nasa kaga ni'mal qadirullah, ka gani ko? To shine abin da alal aƙalla muka ce za mu kawo a nan. Kuma dama lokacin kafin waƙi'a su Sheikh Muhammad Mahmud Turi sun ba da maulidin Imam Jawad ga 'yan uwa masu waƙe. Su suke kasan a garin nan an tsara maulidin kowa da kowa, kowa da kowa ko? To sai aka ba da maulidin Imamu Jawad zuwa ga masu waƙe. To saboda yanayi da aka shiga a gari da wasu kuma da suka ƙudiri niyyar cewa duk abin da Malam Turi ya assasa sai sun rusa, kuma sa su aka yi aiki aka ba su akan haka. Saboda Malam Turi ya ci jahiliya da yaƙi kala kala. To su kuma duk abin da ya tsara sai sun rusa, to sai zaman tana cewa amma dai akwai bawan Allah da ya riƙe, akwai Malam Nafi'u, Allah ya ƙara masa lafiya, yau ma za a yi. An lura da ma ina gari zan je, to dan dai mun tashi daga nan makaranta zan ɗan yi tafiya, ka san mu da yawo kamar ni to. To amma dai za a yi. Ina ga ko can makarantarsa ne akwai wannan batun maulidi na Imamu Jawad wanda Malam Turi ya sa mawaƙa su ci gaba da raya shi. Haka nan maulidin 1 ga watan, ya yake da suna, maulidi Rabiul Awwal, shi ma mawaƙa suke fara yin 1 ga wata, 2 ga wata kuma sai ya zamo sistoci suke yin nasu ko, sannan kuma sai a fara na alƙoƙi. To shi ma dai na 1 ga watan an rusa shi zuwa yanzu, an lura da wasu dalilai. Yawwa, to daɗa dai wasu kan cewa wai 1 ga wata nan ne ai aka binne, ranan aka jana'izar annabi. Ka san abubuwa da dama in za a sukan samu wani abu sai su ƙaƙalo. Ba mun taɓa zuwa za mu yi maulidin sai da aka ai wafatin sai da Khadija ba, sai aka ce wai ai nan Imamu Zainul Abidin aka haife shi. Ko kun manta wata rana za a yi wafatin sai da Khadija, sai aka ce ai wai ranar ne aka haifi Imamu Zainul Abidin. Ya ce a to ina Harisa, ai da su suke maulidin Imamu Zainul Abidin. Sai gashi an duba ba wani abu da yake da alaka da wannan. In abin da ya shafi bakin ciki ne za a yi, in ba su ba ne suka shirya ya samu farin ciki su ce nan ya faru. Kamar Banu Umayya, idan za a yi farin ciki kuma ya samu bakin ciki su ce ai ranar abin bakin cikin ne ya faru, saboda haka ba za a yi. To wannan dai ba mu san su irin abubuwan da kuma suka haɗiya ba, sai fatan Allah ta'ala ya ba mu albarkacin a'imma alaihi salatu wassalam. To bisa umarnin manzon Allah na batun uhuyu amrana rahimallahu man ahaya amrana, shine muka dan yi wannan batu na Imamu Jawad. To kuma na san in mutum ya hau social media yau zai gani a duniyan ilimi za ga ana ta raya wannan rana 10 ta watan Rajab, saboda ba dan kuma ba kuma saboda miladin Muhammadu Jawad salamullahi alai.
To saboda haka za mu yada zango a nan makaranta ziyararsa yau a matsayin ziyarar Sayyida Khadija, ko mu haɗa mu yi ziyararsa mu ziyarci kakarsa Sayyida Khadija. To ku miƙo mun littafin da yake ɗauke da ziyarar Sayyida Khadija, sai mu ziyarce ta, sai mu bari mu fara ziyarar ta tunda da shi muka fara. Na'am. Oh, attaqi dai akwai da yawa ma da ban fassara ba, na ɗauka ai dai an sani, kuma da yake lokacin mu ɗan kit ne. Attaqi shine mabiyin Allah wanda ya tsayu a yi ɗin Allah a barin Allah. Abin da Allah ya ce a bari bai taɓa yi ba, abin da ya ce a yi ba abin da ya sakaci, abin ba abin da Allah ya umarni da a yi a duniya daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahibul asr wa zaman wanda ba su aikata ba, komai sun aikata shi. To shine ake nufi da attaqiyu. To imamul muttaqina, imamuna Ali alaihi salatu wassalam, imamul muttaqina, kun lura? To shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin, assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin, assalamu alayki ya umma fatimata zahra sayyidati nisa'il alamin, assalamu alayki ya awwalal mu'minat, السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad. To shi Imamu da zaba ziyara zami ba salati zami. An lura? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad bin Ali bin Musa alam tuqa wa nuril huda wa ma'dinil wafa wa far'il arkiya wa far'il azkiya wa khalifatil awsiya wa aminika ala wahayik. اللهم فكما هديت به من الضلالة وتذكنت به من الخيرة واستنقذت به من الهيرة وارتشدت به من اهتدى وزكيت به من تزكى. فصل على محمد وعليه أفضل ما صليت على أحد من أوليائك وبقية أوصيائك، إنك عزيز حكيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah mun gabatar da abin da ya samu daga tunawa da haihuwar Imam Jawad. Allah ya ban mu da su duniya da lahira, ya biya mana buƙatunmu, ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu, ya yi albarka da ya kanmu zuwa Adam, da ya kanmu zuwa ƙarshen zuriyarmu, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Allah ya taimaki malam Zakzaki ya karya laƙadarin jahiliya da masu mata aiki, da wanda suka sani da wanda ba san suna mata aiki ba. Allah ya karya ƙadarin su, ya gaggauta kawo wa malam Zakzaki tallami na cika masa alƙawari da ya yi masa, da kuma shi ma ya cika wa Allah nasa alƙawarin, kuma ya haƙura yake yi intizarin alƙawari na Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ka gaggauta kawo masa gudunmawa da ya gare ka, abin da ya fi ƙarfin mu ka magance mana, kuma masu gwada mana fin ƙarfi Allah ka fi ƙarfin su, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Masu ƴar murƙusu a cikin harka da san ganin sun mai da harka baya ko sun lalata al'amari, to Allah su ma ka yi masu ƴar murƙusu ka mai da su baya, a samu kawai a waye gari ba su, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah. Na'am malama. To alasana sani.
Malam, wai aski.
Na'am.
Na yaro.
Eh.
Wai in ba a yi masa ba, wai in ya girma yana rashin lafiya.
Wace iri?
Sai haka aka ce wai ko in ya girma ko
Eh to. Eh, wani irin rashin lafiya?
yana samun
Eh to ka san ai akwai abubuwa da daman gaske da mutane sukan yi canfi. Ko canfi daban, nassi daban. Mu abin da aka gaya mana cewa idan aka haifi yaro in za a yi masa aski, ba mun faɗa nan ba, me su sai suka ce ladan wanzami. Za a auna gashin ne a sikeli, sai a biya shi da zinare wanda ya yi.
Shine sakamakon wanzami. To ya ka gani yanzu a matsayinmu na
Faƙiru ilallah. Ba wanda ya taɓa ganin sun yaron.
yawwa, to wani ma ni ba ban taɓa ganin sa ba har yanzu ko? To kaga sai ya zaman tana cewa sai suka ba da shawari cewa to in haka ne mutum ya bar askin mana bayan suna sai a yi, amma sai bai ƙayyade lokaci ba, bayan suna da sati ɗaya ko da kwana ɗaya, in dai ba ranar 7 ba ce, to ya zama aski ne na al'ada da ake wanda zaka je ka biya 150 ko yanzu ya kai 1,500, irin askin da ake yi ko ka je wanzami ya maka aski, ina ga yanzu ya kai 500 ko sai ya maka askin ka shikenan sai ka biya shi shi ma irin na kowa.
Ina so.
Amma in dai na ranar 7 ɗin nan ne to ga dalili. To amma rashin yi wa yaro aski ba mu taɓa ganin sa a karatu ba, kuma ba mu ji likitoci suna faɗa ba. Amma al'ada tunda ka ji ana faɗa ta iya yiwa ƙila su suna da tajriba a kai ko abu ya faru. Yanzu ba akwai wani abu da ake yanke a wuya ba? Me ake cewa an ba a yanke ba?
Aikin
Eh, me ake cewa yaro yana yi? Wai yana ƙwaruwa in zai ci abinci in waye? An manta a daidai lokaci yanzu yaro inda za ka zo ka ebo yaji in ka bashi in ya iba ina zai kai? Ko ina zai kai, ko baki ko ido zai iya kai, ba za ka iya iba ka zuba? To a cikin maƙogwaron mutum harshe guda biyu ne, akwai ɗan ƙarami akwai babba. An lura, shi yasa ake lura da me ya kamata a bai yaro in yana ɗan ƙarami. Ai ba komai ake bashi ba. Ka ɗauki kwaɗon rama ka bai yaro ka ce ba zai ƙwaru ba? Eh, ɗan jariri ko wani makamancin haka, ko in ruwan ne ma ai akwai a sannu sannu ake ba su suke sha ko? Ai za ka ga nono in suna sha, ka taɓa ganin nono da gaya? Me yasa Allah ya musu shi tsala suke shan kayan su? Saboda shi ne daidai. Amma da ya fara girma ga an fara bashi koko da gaya da waina da awara, duk yana cin kayansa yana tafiya kuma ba tare da ya yi tari ba. To shi wancan ɗan autan harshen kafin yaro ya girma da kasan sauran ɓangarorin jikinsa ba sa girma da wuri, anytime yana kwance mafi yawa. To wasu abubuwan in zai haɗu an masu nauyin gaske ne in suka maƙale masa, to kuma kaga su ba su tafi ciki ba, suna jikin wannan harshen. To shine sai yayi wannan tarin, in yayi tari zai amai kuma abin zai dawo. To kaga shi ma ai ya zama flushing ne.
Ya zama mataimaki.
Kaga flushing ne ko? To ma sai aka ce sai a yanke. Wannan kamar wata rana Malam Ibrahim Abdullahi mai fiƙihu a alwala ya taɓa zuwa hutu yake min bayani, yake cewa da ya je Iran sai ya gano ashe hakin wuyan nan ƙaramin harshe ne. Yake cewa ya je asibiti bai da lafiya, abin da ya shafi a baki ne. Sai likitoci a Iran suka haska suka ce oh, abin mamaki, mutum mai harshe ɗaya. An lura sai ya ce kamar ya harshe ɗaya, suka ce iman harshen ka ɗaya, ya aka kai ko ɗan Najeriya harshe ɗaya gare ku? Sai suka ce masa kana da ɗai da ɗa? Ya ce eh, to akwai aƙilu. Sai ya je da aƙilu sai suka haska suka abin mamaki ga ɗanka da harshe biyu kai kuma harshe ɗaya. Shi aƙilu a can aka haife ba a ƙwaƙwale ma wannan abun ba. Sai ya ce musu mu dai an haifi jariri a yankin mu akwai abin da wanzamai suke kiransa da hakin wuya, sai su yanke ya ce ya yasa 'yan Najeriya ba ku da murya, ko haka ji murya za gwangwaran gwan saboda an yanke ma belin da zai taimaki harshen ka. An lura an yanke ma ai wannan shi abin nan beli ne, kamar inda wani ya taɓa busa da malgo a nan da ake da kara an gama shi ai kan bar wani ɗan abu ba a cire a rigagiya, in ana magana sai ka ji abin yana daidai. Ko lilo na jikin mandiri, in mandiri bai da lilo an buga yana daɗi, kaga bai zo ɗin nan.
Baya
Sai ce ayya shi yasa 'yan Najeriya ba ku da murya, ashe harshe ɗaya ake yanke muku, kaga ɗayan mataimakin magana ne. To yawwa, to kin ga shi ma al'ada ai nan duk yankewa ake, sai a ce in an bawa yaro wai zai dinga ƙwaruwa ya dinga amai ya dinga tari. To da shi to yanzu misali wannan gyara ne ko ɓanna?
da yawa an yanke. Ɓanna ce.
Kin ga ɓanna ce. To saboda haka me yankewar? To kamar yaya?
Saboda wani kamar dai misali na sani amma har tsokana ta ake saboda
Eh, tsawo yake nan. Eh.
A'a, sai tsokanar muryar ta cika
Eh, ko?
ƙanƙani.
Eh.
Misali da ba a yanke
Da ba a yanke ba ai zai dawo daidai yanda yake.
Yanzu ba taimaka na aka yi.
A ba a taimake ki ba ai.
Da ba ga muryar ta
Yanzu an lura saboda shi Allah ya riga ya tsara ne kuma kowa yanda yake, kuma ai muryar mata daban da ta maza ko? Yanzu namiji ko an yanke mai ya? Eh, yanzu ai yanzu muke maganar mandiri, ba akwai ɗan ƙanƙanan nan ba yana da lilo babba, Ba yana da lilo ba, amma an buga iri ɗaya ne, muryar banban daban.
Mandiri.
Ta ita mace haka Allah ya yi ta dama saboda muryar. Yanzu muka gama magana, duk da dai mu je kan karatun ba, irin laushin sautin muryar sai da Khadija. Akwai wata baiwa Allah take da irin wannan, yar uwarta ce ta jini, komai da komai irin na sai da in Annabi Muhammad ya ji magana ta kwato gida dai sallama, to sai kowa ya gane a gida. Kuma sai ya ambata ce tana tuna hala wance ce, ita ce mai tuna min Khadija in ta zo. To alal akalla wannan dai shine, amma ba mu sani ba ɓangaren lafiya a ƙara bincika a ji. Rashin yi wa yaro aski yana da matsala bayan ya girma, amma mu mun gani mazdadati sha'ru ala ra'sil fata illa qallat shahwatuhu. Ka gani ko? Mazdadati sha'r ala ra'sil fata illa qallat shahwatuhu. Gashi ba zai taɓa yawo akan mutum matashi ba, saurayi, face fitinarsa, shahawarsa za ta ragu ta komai ma. An lura ko ya taso da burin san shi ya ga mai kaya, in ana yayin yadi sai yayi wane ne da wane ne sai yayi da to ita gashin kan mutum yana zumun sha'awa. To kuma musamman abin da ya shafi alaƙar namiji da na mace. Yanzu aka yi mace ƙwalƙwal, in ta kawo ƙwalƙwal ake mata, ya ka gani? Kowa ta gani my love ne. An lura? Haka nan namiji, na taɓa ga ɗan sanda haka akan gashi suka tare mu suke magana wai suna yaƙi da gashi. Na ce yaƙi da gashi kuma? To me ya illar gashi? Me ya illarsa ta gefen ku? Ni a addinance na san amfaninsa. Sai suka ce me ya addini? Sai nake ba su wannan labarin. Na ce amma ka lura duk mai ƙwalƙwal za ka gan shi fitinanne ne shi a rayuwar duniya. Na ce yanzu ba ga kuma da ƙwalƙwal? Ya ce eh. Kuma a junan kuna zargin 'yan sanda da neman mata. Sai ce shi ga ce kaga. An lura da akwai abubuwan da suke da amfani, kuma da ba abin da Allah ya yi wa mutum a jiki, kaga da gira da gashin ido da irin wannan na gashin baki. Mata da ba su da wannan matsalar, kaga su ma za su ake sa musu irin wannan gashin baki, kowanne kuma da shi kuma ba wanda Imam Ali duk bai su bayani a kai ba. Wata rana an ta kama kila mu ɗauko ɗaya ɗaya, me yasa aka yi gashi guri kaza, me yasa aka yi gu kaza, in an zo irin nan to me yasa mata ba su da shi? Shi ma sai Imam Ali ya ce saboda ita mace kaza, namiji kaza. Gemu ba, me yasa mata ba sai? Saboda ita mace kaza. Amma yanzu Hausa me suke cewa an gama tafi da gemu? Maiya haka suke cewa ke wallahi gemu gari ta ɗauke yanki. Haka aka je. To alal akalla wannan dai shine, bari mu yada zango a nan gun da yake muna da na'am.
Ranar 1 zuwa 7.
Gidanmu ma ba a ciriya.
Kuma gidanmu ba a cewa ruwa ake.
In gani? To ku nemi malama Fatima ta ba ku maganin haƙƙin wuya. Ita ma gidansa ba a ciriya. An lura?
Wancan yarinya ce za a aske.
Khadija, ranar suna ba aske ba? Abin da suke cewa su shi ma ba mu tabbatar da cewa haka ba ne. Sun ce an ban kan mace da gashi har ta girma tana yin ƙarancin wai gashi. An lura? To kuma aski yana bujurowa ne inda larura. Idan kanta akwai wata matsala ko amosani ko waye za a sa mata magani.
Lafiya
Ko sai a aske. Amma in kin ka biya wa in wayan ɗin mutane.
Girkin da take lafiya.
To kice su zuba ido su gani. Ke kin ban mata gashi ne ƙarƙashin koyarwar Ahlul Baiti. Kuma ba ki sa ran sharri da ya gare ta, kuma ke ba ki cambi. Yanzu zaki ƴaƴan Fulani ai ba su kan yi aski ba, amma akwai aski da ake kira da faskare, a raba kai biyu a aske rabi. Ba za a aske nan ɓangaren ba sai nan yayi gashi. In nan yayi gashi sannan sai a aske can. In aka ce me yasa ba a in ana akewa yaro kan shi gaba ɗaya mutuwa shi ke yi a yi. Wabi saboda wabi maganin wabi ne shi aski faskare. Haka Fulani suka ce. Kuma da wata za ta kundume kan ɗanta ƙila sai ya mutu. Saboda me? Sun yi imani da haka. Wai maganin wabi ne. Kun taɓa ganin faskare ai? Ko kuma a aske nan a aske nan sai a bar tsakiya. An lura? Sai a bar tsakiya shi ba a askewa. To haka dai duk za ga mutane wanda kowa da irin kalan tsacamfi da suke rayuwa a kai. To amma dai lalle a karance dai ba mu taɓa gani ba, ni ban sani ba, ban ji kuma wani malami ya faɗa ba, amma a al'adance ta iya yiwa haka ne. To insha Allah, Allah ya bar mu da addini, ya raba mu da al'adar da bata daidai da addini ba. Alhamdu annabi da iyalansa. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad ajin.
To insha Allah ya mana afwa, mun raya al'amarin Imamu Jawad, Allah ya girmama lada. To madalla.